Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, kamar yadda muka saba, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wannan ƙasar ta Kenya ta bayyana sanya haraji ga abin da ya shafi transfer na cryptocurrency, inda suka bayyana cewa za a ke biyan 3% na transfer da abin da ya shafi NFT da kuma abin da ya shafi sauran dai transfer na abubuwa na online, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar cryptocurrency, wadda sanyawa abu na hada-hadar kasuwanci ko ma sanyawa abu haraji yakan nuna cewa an ba abu muhimmanci sosai sosai, wadda sanya haraji yakan nuna cewa an san da zaman cryptocurrency a ƙasar, wadda wannan babban nasara ne sosai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Sui farashin shi ya faɗi da 70% tun lokacin da aka yi listing nashi, inda ake ganin matsalar cewa matsala ce ta wato supply, irin yanayin circulating supply ɗin wato ya yi yawa, inda kamar an samu massive sell off, hakan sanya coins ɗin ya faɗi, inda masana suke maganan cewa ko scalability na blockchain ɗin zai taimakawa wato coins ɗin wajen ya sanya coins ɗin ya ɗan haɓaka, wadda wannan ya ba wa mutane mamaki ganin yadda irin project ɗin yake da kyau, wadda da ana IEO a Binance coins ɗin ya samu farin jini sosai sosai, amma a ce kuma ya shigo kasuwa ya ta zuba, wadda shine Oga Muhammad a group yake jan hankali dangane da abin da ya shafi ma duk wani pre-sale da IEO da su ICO da su IDO da dai sauransu, wadda wannan gaskiya yanzu idan an yi hakan, kusan yanzu wannan a ce ka siya coins ya faɗi da 70%, wannan gaskiya abun faɗuwa ne sosai sosai, wato wannan faɗuwa ne kuma abun baƙin ciki ne. Sai a kiyaye wajen dangane da pre-sale ɗin, wadda kuma ya ga zai yi wannan ba dole. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na meme coins yana ta sharafin shi da wannan coins ɗin, inda market cap nashi ya kai $1 billion bayan listing nashi da aka yi a Binance, inda a cikin sati 3 wannan coins ɗin ya ba da riba da kusan 4000%, wadda wannan babban nasara ne. Wannan coin yana sharafin sa yadda yake so. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa analyst suna magana cewa yanayin Doge yana nuna ƙarfin coins ɗin, akwai yiwuwar ya motsa bayan ɗan recovery da kasuwa take yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa whales da suka kwakwashi bitcoins wadda ya kai na dala miliyan 127, lokacin bitcoins yana dala 1,600, yanzu suna kwakwasan wannan coins mai suna Doge Rush, wadda hakan yake nuni ga irin yadda hankalin whales da hankalin investors kai ya juya dangane da meme coins, wadda a ce whales irin na bitcoins suna kwakwasan wani meme coins, lallai meme coins suna sharafinsu a wannan lokacin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin stable coins dai suna fuskantar ɗan matsaltsalu, inda ake ganin irin raguwansu a exchange sosai sosai, wadda suka yi ƙasa da 2 year low ma, wadda yanayin yawan coins ɗin ya ragu a kasuwa, wadda raguwan stable coins wannan babban matsala ne, saboda stable coins su ne ƙarfin kasuwan, wadda duk wani converting da ake na wani coins da su ake yi, a ce kuma suna raguwa a kasuwan, wannan zai iya janyo matsala, wadda dai yanzu kamfani wanda suke ƙirƙiran stable coins ɗin suna ƙoƙarin ƙara supply na shi coins ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan Terra Labs co-founder wato Do Kwon yana fuskantar dai shari'a tsakanin Amurka da kuma yana fuskantar hukuncin shari'a tsakanin Amurka da South Korea, inda Montenegro suka tasa ƙeyarsa zuwa South Korea, inda yanzu South Korea take tuhumarsa da bincikensa, wadda ake gani idan lamarin ya yi tsamari ma fa akwai yiwuwar a kulle shi tsawon shekara 40 a prison, wadda shi dai wannan ya ga ta kansa sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa ƙasar Argentina ta yi banning na payment apps, wato ta yi banning na abin da ya shafi Payment apps na ba wa kwastomomi bitcoins, wato dai sun hana yanayin hada-hada da kuma ba da bitcoins ga payment platform, wadda wannan babban bankin su ne suka bayyana wannan ɗin a ranar Alhamis. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Coinbase ya yi pumping, ya tashi, wato ya ba da riba da 14% bayan fitowar report na irin riba da ita wannan exchange ɗin ta samu a first quarter na wannan shekara, wadda wannan dama investors suna jira a yi dama a ji wannan labarin kafin hankalinsu ya kwanta, wadda wannan labarin ya musu daɗi, wadda an yi mamaki na irin yanayin yadda wannan coin, yanayin yadda aka yi mamaki irin a ce da exchange ɗin nan ta samu riba, wadda wasu suke ganin cewa ma kamar an ɓoye ne. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe coins fa, wannan coins ɗin dai, to idan ganga ta fiye zaƙi, to gashi nan dai wannan exchanger mai suna crypto.com da KuCoin da Huobi sun yi listing nashi bayan Binance ɗin sun yi listing, wadda wannan hakan zai ƙara ƙarfin coins ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Binance ta faɗaɗa investment product nata, wato product da za a iya yin wato auto invest, wanda suka sanya Shiba Inu a ciki da sauran coins, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin na Shiba Inu. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan PRO Ripple lawyer, wato John Deaton, wadda wato Anthony John Deaton, wadda yake ya bayyana cewa ya yi roƙi da ya buƙaci Ripple holders da su zama abokanai na maƙiyan SEC, wadda yanayin shari'an nan da ake yi na da hukumar nan ta Security and Exchange Commission, wato dai yana roƙon da su goya musu baya wajen su yaƙi wannan hukuma wajen cin nasara dangane da wannan shari'ar da ake, wadda wannan ita ce dai maganar, wadda wannan shine lauya na masu riƙe da Ripple kuma wadda ya tsara dokoki na wannan na Ripple. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani wallet ya yi burning na 1.6 billion Shiba Inu, inda burning rate ɗin ya tashi ya kai 39 K percent, wadda wannan babban nasara ne, 39,000%, wadda wannan babban nasara ne ga wannan coins ɗin. Lalle ana burning, wadda yanzu ana ɗan cece kuce a kan 2 billion inda aka yi burning ma, kuma yanzu da an ƙara na 1.6 billion. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan application ɗin na Cash App sun bayyana cewa sun samu nasara wanda ya kai sun samu wato kuɗin shiga wadda ya kai futu, sun samu revenue na shiga na hada-hada a wannan application ɗin wanda ya kai 2.6 2.1 billion a wannan first quarter na 2023, wadda mamallakin wannan kamfanin shine mamallakin Twitter a da, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai, inda ya ƙaru da 18% a first quarter idan ka kwatanta da fourth quarter da muka bari na 2022. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa hukumomi na Isra'ila sun a yanzu sun ƙwace account wadda ya kai 190 na Binance tun 2021. Idan aka lissafa, sun ƙwace account wanda ya kai 190, wadda suke bayyana cewa, wadda Reuters report, wani report na Reuters yake bayyana cewa wasu account ɗin ana amfani da shi ne da Islamic State su ne suke amfani da shi da kuma Hamas. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa transaction fees na Bitcoin baya yanzu ya haura kusan 6.5 dala, 6.5 dala, wadda wannan ɗin ya ba da mamaki sosai, wadda hakan yake nuni ga cewa inda tun July 2021 bai kai hakan ba, inda hakan yake nuni ga cewa irin wannan ɗin yana nuni ga irin yadda ake ƙara wannan hada-hada na BRC20 tokens, wato coins na BRC20, wadda hakan yake nuni ga cewa yanzu fa ana hada-hada sosai na irin coins da suke kan BRC20 sosai sosai, wadda hakan shine ya sanya wannan gas fee ɗin ya ƙaru ya tashi sosai sosai, transaction fee. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa Binance na wannan CEO na Binance, wato Changpeng Zhao, wanda aka fi sani da CZ, ya yi gargaɗi dangane da high trading risk a kan Pepe coins da Floki, Wato babban risk dangane da Pepe Coins da Floki Inu, wadda wannan ya yi gargaɗi sosai sosai a kai. Sai kuma nan, wato bayan listing inda Binance ɗin ta yi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wasu whales sun yi transfer na abin da ya kai 4.2 trillion na Pepe Coins zuwa Binance bayan listing ɗin da aka yi, wadda ake ganin cewa ko hakan zai sa yanayi wato na farashin coins ɗin ya ɗan yi crashing. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wadda hakan ko zai sanya ya yi crashing, wadda dai ba wadda an yi transfer gaskiya na adadi mai yawa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Ethereum fa ya ƙara kama hanyar shi ta dala 2,000, inda yake ƙoƙarin wucewa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa har yanzu dai wannan coins ɗin na Shiba Inu yanzu shine babban coin, har yanzu shine coins na meme coins da ya fi ba da riba ba yanayin wato labari da aka fitar na baya, wadda wannan coins ɗin ya ba da riba shi ma sosai, wadda duk abin da wannan abin da Pepe Coins yake bai kai, wato bai kai abin da Shiba Inu ya yi a baya na ba da riba ba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Floki Inu an yi listing nashi a Bitfinex, wannan exchange ɗin, bayan Binance ta yi listing nashi, inda hakan ya sa coins ɗin ya ba da riba wadda ya kai 6%, wadda lalle meme coins yanzu suna sharafinsu, suna samun karɓuwa sosai sosai a wajen jama'a, inda wannan babban nasara ne. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, to a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.